Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci, littafin Larab Z Adam, wanda ni Shirya Usman zan karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Yarima Ukasha da ɗaruruwan dakarunsa waɗanda adadinsu zai kai 5,000 suka rankaya suka fice daga birnin Ruwanda. Tunda suka fito daga birnin Ruwanda, hankulan tawagar baki ɗaya ya koma kan tafiyarsu. Yarima Ukasha yana cikin keken doki zaune yayin da dakaru suka zagaye keken dokin don ba shi tsaro. Hankalin shi a kwance yake, ya kishingiɗa da kujera, wata kyakkyawar mace tana matsa mishi jikin shi. Ta ɗago kai ta dubi Yarima Ukasha ta ce, "Ya shugabana, menene zai kai mu birnin Andorra a yanzu bayan rabonmu da wannan birni tun lokacin da kake neman auren Gimbiya Juwaira? Kuma na san cewa tuntuni ka daɗe da rabuwa da Gimbiya Juwaira, saboda na san ta yi aure kuma ka je har birnin Izran ka kashe mijin nata. Shin yanzu kuma me kake buƙata a gare ta da za mu je birninsu?" Yarima Ukasha na jin wannan tambaya ya fashe da dariya har yana buga ƙafa ya ce, "Maganar ki dutse ya ke wannan baiwa, tabbas, amma ki sani cewa ba zan taɓa barin jama'ar birnin Andorra su tsaya da ƙafafuwansu a tsaye ba, sai na tabbatar da babu wani mutum da zai iya koda miƙewa tsaye ba har abada. Sai na shafe wannan birni a wannan duniya ta yadda ba za a ƙara tunawa da su ba. Sai na cusa musu baƙin ciki wanda zai zamo ajalinsu kamar yadda na baje birnin Izran, to tabbas haka zan baje birnin Andorra. Sannan na kama Gimbiya Juwaira a matsayin baiwa, sai na kashe kowa a idanunta, sannan zan ɗaure ta a doki na ja ta na fice da ita daga wannan birni a wulaƙance. A haka zan kai ta birnin Ruwanda na saka ta a kurkuku na sa a gana mata azaba tsawon lokaci. Bayan na dawo daga birnin Romania, na je na lashe gasar da za a yi na dawo, sannan kuma a ɗaura mana aure a matsayin matata. Lallai duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya hana ni cika burina." Ya ƙara maimaitawa cikin ɗaga murya yana mai ƙwalla ƙara, ƙarar da ta tada hankulan dakarun yaƙin nasa baki ɗaya. Cikin azama suka ƙara zage dantse don ganin sun kusanta ga birnin Ruwanda a kan kari. Shi ko Yarima Ukasha bayan ya yi wannan ƙara sai ya tuɓe rigarsa ya jawo wannan kuyanga jikin shi ya fara amfani da ita. Su kuwa shauran kuyangin suna zaune cikin keken doki suna kallon abin da ake yi. Kafirci hauka. Bayan Sarauniya Yasmin ta bar birnin Dadraj, sai Sarauniya Shadira ta tsinci kanta cikin wani matsanancin farin ciki. Ji take kamar a wannan rana ta gama mallakar Jarumi Duruzu. Bayan fara ta tashi da kanta ta haɗa gagarumar walima kuma ta sa aka je aka sanar da Jarumi Duruzu tana gayyatar shi zuwa walimar cin abinci. Jarumi Duruzu na jin wannan gayyata sai ya ji babu daɗi, saboda ya so a ce a wannan lokaci ya kasance shi ɗaya, saboda babu abin da yake so saboda ya kasance shi ɗaya, don hakan zai ba shi damar da zai yi tunanin marigayiyar matarsa wato Sharifat. Babu yadda ya iya, saboda ko babu komai kiran na Sarauniya Shadira ne, kuma ya zama dole ya amsa wannan kira nata. Cikin sauri ya sauya kayan da ke jikin shi ya yi kyau sosai, kuwa ya hau doki ya yi gidan sarauta. Yana zuwa gidan sarauta aka yi masa iso wajen Sarauniya Shadira, da kanta ta fito kuwa ta kama hannun shi ta ja shi har zuwa turakarta. Da hannunta ta zuba musu abinci suna ci suna fira har suka gama, tana ta jan shi da fira da maganganu masu daɗi, duka dai don ganin ta burge shi. Bayan sun gama cin abinci ta kwashe kayan abincin baki ɗaya ta gyara wajen, sannan suka fuskanci juna cikin fara'a da sakin fuska. Jarumi Duruzu ya ce, "Ya ke wannan sarauniya, ina godiya da yadda kika kula da ni a wannan rana, lallai ina godiya." Ya ƙara maimaitawa yana haɗe hannayen shi waje ɗaya. "Babu komai ya kai wannan jarumi, saboda haka lallai nan gaba kaɗan zan zamo mata a gare ka, ta yadda zan baka duk wata kulawa. Ka tuna dai ka amshi soyayya ta kuma ka amince da ni a matsayin mata abokiyar rayuwarka. Zan so ka kamar yadda Sharifat ta so ka." Ta durƙusa ƙasa da ƙafafunta ta kama hannun shi, hawaye na bin kuma ta ce, "Ka amince da ni a matsayin masoyiyarka."
Shi kuwa hankalin shi ne ya matuƙar tashi, tausayinta ya kama shi, shi ma ƙarfin shi ya ƙare, ya zube ƙasa, amma sai ya ta maza ya miƙe tsaye, ya sa hannu ya tayar da ita tsaye, ya ce, "Lallai zan karɓi tayin soyayyarki bayan gama gasar zakarun zakaru ta birnin Romania." Tana jin abin da ya faɗa ta ƙaraso gare shi ta rungume shi tana kukan murna cikin yanayi mai daɗi. Rungume shi ta yi sosai a jikinta tana kuka, duk ta ɗimauce cikin kukan. Shi ma sai ya tsinci kanshi yana hawaye, hakan ya sa ya ƙara rungume ta a jikin shi. Shafa jikin shi take sosai cikin yanayi na ruɗewa, a haka ta kai bakinta daidai bakin Jarumi Durguzu tana ƙoƙarin sumbatar shi. Yana ganin haka ya ja jikin shi gefe yana ƙoƙarin ficewa daga turakar tata. Ita ma sai kunya ta kama ta, ta juya masa baya tana yana ƙoƙarin ficewa ta kira sunan shi, ya ja ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ita ma bata damu da hakan ba, ta fara gane cewa shaura wata ɗaya da mako 2 a fara gasar zakaru wacce birnin Romania zai karɓi baƙunci. Saboda haka ka je ka yi tunani, kai za ka wakilci wannan birni namu a wannan gasa. Tana gama faɗin haka ta bar turakar. Bayan Gimbiya Kaisun ta bar gidan su Jarumi Jalaluddin, kai tsaye ta koma gidan sarauta hankalinta a tashe. Tana tafiya tana zubar da hawaye, duk da yake ita da kanta ta amince kuwa ta amince kuma ta ba wa Jalaluddin damar zuwa birnin Hindu. Lallai ta amince ya yi wannan tafiya, amma sai ta ji a ranta kishi ya bi ya cika mata zuciya, sai ta ji babu daɗi. A haka dai ta ƙarasa gidan sarauta. Ko da ta isa cikin gidan sai ta iske mahaifinta Sarki Anwar tare da mahaifiyarta. Tana shigowa mahaifinta ya kira ta, tana zuwa ya ƙara da cewa, "Ina kika je ne 'yata?" Ya faɗa yana murmushi. Ta ba shi amsa da cewa, "Na je na yi sallama da Jalaluddin, lallai gobe zai yi wannan tafiya don ƙara samun horon yaƙi yadda zai ciyar da wannan birni namu gaba." Mahaifin nata na jin haka ya ce, "Haka yake, lallai ni ma na amince da wannan tafiya tashi, saboda haka yau za mu zauna a fada don ganin an fitar da jarumin da zai wakilci wannan birni a cikin wannan gasa wacce za a fafata nan da wata ɗaya da 'yan makonni." Ko ta ji abin da mahaifin nata ya faɗa cikin sauri ta ce, "Haka yake ya kai, haka yake ya kai abba na, lallai babu wanda ya dace ya wakilci wannan birni a wannan gasa sama da ni, saboda haka a bani dama na wakilci wannan birni namu." Mahaifinta na jin haka ya tuntsire da dariya ce, "Lallai idan dai har muka yi kuskuren baki ragamar jagorantar wannan birni, to tabbas har gida za a zo a ɗauki wannan gasa kuma a tafi da ita babu yadda muka iya." Ya ƙara da cewa, "Duk da na san cewa ke ma ba ƙaramar jaruma ba ce, to amma ki sani karo a wannan gasar tamkar karo da jama'ar duniya ne baki ɗaya. Duk wanda kika ga ya tsinci kanshi a cikin wannan gasa, to tabbas birninsa ya yarda da jarumtarsa. Saboda haka babu yadda za a yi na amince ki shiga wannan gasa." Yana gama faɗin haka kai tsaye wuce fada. Ita kuwa sai ta ƙarasa ga mahaifiyar ta ce, "Me zai sa mahaifina ba zai bar na yi wannan gasa ba?" Mahaifiyar ta ta ba ta amsa cewa, "Ko ni ba na goyon bayan ki shiga wannan gasa. Sanin kanki ne gasar bana ta bambanta da duk gasar da ake shiryawa a wannan nahiya. Kina sane da cewa ba iya wannan nahiya kaɗai ba ce za ta halarci wannan gasa ba, akwai sauran nahiyoyi da yawa waɗanda za su halarci wannan gasa. Lallai ban amince ki shiga wannan gasa ba saboda ba na son wannan birni ya faɗi a ƙasa a wannan gasa. Na san da cewa yau sarki zai tattauna da jama'ar wannan gari don ganin wanda zai wakilci wannan birni, saboda haka ki ƙarasa fada ki wa al'ummar wannan birni jawabi dangane da buƙatar ki ta shiga wannan gasa." Tun da Sarki Taryan ya fito daga halwar tsafi komai ya sauya a wannan birni na Tarkan. Bayan labarin da ya bazu a ko'ina a cikin gari cewa Sarki Taryan ya kashe amintacciyar baiwarsa bayan ya gama lalata da ita, kuma ya ɗauki alwashin duk macen da ya yi amfani da ita to lalle ranar za ta mutu. Saboda babu macen da zai yi amfani da ita wani namiji kuma ya ƙara saninta mace, wannan ya sa zai ci gaba da kashe duk macen da ya tara da ita. Tun daga wannan rana jama'ar wannan gari suka kasance cikin ruɗani da tashin hankali saboda gudun abin da ka iya faruwa da 'ya'yansu. Sarki Taryan tare da jama'ar fada suna tafe a hanya bayan da sarkin ya ziyarci wani sabon gidan abinci inda jama'a, yara da manya, maza da mata suke halarta don more rayuwarsu. Suna hanyar dawowa, Sarki Taryan ya hango wata kyakkyawar budurwa tana tafiya tana waƙarta. Cikin sauri ya sa aka ɗauko masa ita Ai kuwa kafin ma ya gama rufe bakinsa an kawo ta gaban shi. Ya ƙarasa gare ta, ya sa hannu ya ɗago fuskar da suka haɗa idanu, ya tuntsire dariyar mugunta, ya fara ƙoƙarin cire wandonsa. Waziri kusa da shi yana ganin abin da ke ƙoƙarin faruwa ya faɗi gaban Sarki Taryan yana kuka tare da roƙon kar ya taɓa wannan, 'yar shi ce. Sarki Taryan na jin haka ya ɓarke dariya yana ƙyaƙyatawa. Ya dubi waziri ya ce, "Ya kai waziri, dama kana da kyakkyawar mace kamar wannan amma ka ɓoye ta?" Ya ƙara fashewa dariya ya sa dakaru su ɗauke ta su kai ta turakarsa. Cikin kuka waziri ya riƙe ƙafafuwan shi yana roƙon shi kar ya lalata masa 'ya. Cikin ɓacin rai ya sa ƙafa ya daki fuskar waziri ya yi baya kamar wanda aka janye yana ihu. Shi kuwa sai ya shige wasa gidan sarauta. Bayan ya gama lalata da ita, yana mai fashewa da muguwar dariyarsa ya ce, "Babu wani mahaluki da zai iya hana ni abin da na so a wannan birni da ma shauran birane. Ya zama dole ki mutu kamar yadda kika mutu, kamar yadda wasu ma suka mutu. Lallai duk macen da na yi karo da ita kuma ta burge ni, to lallai sai na tara da ita, kuma lallai za ta mutu. Kuma ki sani cewa ba iya matan da ke wannan birni kaɗai ba, da ma shauran matan da ke wasu biranen. Duk birnin da na halatta, to tabbas sai na bar tabo a wannan birni." Ita kuwa tana kwance, ko da hannunta ta kasa ɗagawa saboda ɓacin rai. Tana kwance Sarki Taryan ya sa ƙafa ya take wuyanta, ta rinƙa ƙoƙarin ƙwacewa amma babu ƙarfi a tare da ita har ta daina motsawa. Sarki Taryan ya sa dakaru suka ɗauke ta zuwa gidan waziri. Suna zuwa suka warɓar da ita a tsakar gida. Waziri da mahaifiyarta suka yo kan 'yarsu suna kuka. Tawagar Yarima Ukasha tun da suka taso ba su yaɗa zango a ko'ina ba sai da suka zo bakin gaɓar birnin Andola sannan suka dakata. Yarima Ukasha ya dubi tawagar tashi baki ɗaya ce, "Ya ku tawagar dakarun birnin Rwanda, ku sani cewa za mu baje wannan birni kamar yadda muka baje birnin Isran. Ba na so a ragwanta wa yaro ko babba a wannan birni. Daga ƙarshe za mu kama Gimbiya Juwaira mu koma da ita birnin Rwanda a matsayin amaryata." Nan take ya ba da umarnin a kafa tanti don yaɗa zango a bakin gaɓar wannan gari zuwa gobe don shiga wannan gari na Andola. Shi kuwa Jalaluddin bayan ya fice daga birnin Romania kai tsaye ya tunkari birnin Andola don ganin ya fara ganawa da Boka Sandaradu, sannan kuma ya wuce birnin Hindu. Baki ɗaya hankalin shi ya yi kan Sarauniya Samrita, ji yake tamkar ya ɓace ya gan shi a birnin Hindu. Babu abin da yake so da gani a yanzu sama da Samrita, sai ya tsinci kanshi yana mai kasancewa cikin farin ciki da walwala. Washe gari tawagar Yarima Ukasha ta tunkari birnin Andora. Suna ƙarasawa bakin ƙofar birnin, ɗaya daga cikin dakarun wanda kana ganin shi ka san ɗan gaban goshin Yarima Ukasha ne, ya ƙarasa bakin ƙofar ya buga ta. Babu daɗewa wani badakare ya buɗe ƙofar garin. Kash, lallai da wannan badakare ya san me zai faru da bai yi hanzarin buɗe wannan ƙofa ba tare da sanin ko su waye ba. Yana buɗe ƙofar kuwa ya ji saukar takobi a kan shi, ko shurawa bai yi ba ya ce, "Ga garinku nan." Badakaren ya shiga ya buɗe ƙofar birnin, ya yi inkiya ga shauran dakaru suka shiga birnin baki ɗaya. Lokacin kuma shauran dakarun da ke gadin ƙofar birnin Andora su ma suka ankara da waɗannan dakaru. Da sauri shugaban dakarun da ke kula da ƙofar birnin ya hau doki yana ihu da kururuwa ya cikin gari yana busa ƙaho, alamar babu lafiya kenan. Busa wannan ƙaho nashi ke da wuya dakarun birnin Andora waɗanda dududu ba za su haura 4,000 da ɗoriya ba, saboda babu yawan jama'a a wannan birni, jama'ar garin baki ɗaya ba za su haura mutum 10,000 ba. Busa wannan ƙaho ya sa jama'ar birnin Andora a ruɗani, saboda yau ce rana ta farko da haka ta fara kasancewa a wannan birni nasu. Sarkin da ke mulkin wannan birni wanda uba ne ga Adnan da kuma Gimbiya Juwaira, yana jin busar wannan ƙaho jikin shi ya bashi babu lafiya a cikin wannan ƙasa tasa. Hakan ya sa cikin sauri ya shirya cikin kayan yaƙi ya yo waje. Yana fitowa ya karo da Yarima Adnan shi ma cikin shirin yaƙi, sai kuma 'yar autarsu wato Gimbiya Juwaira ita ma cikin nata shirin na yaƙi. Dukkan suka bazama cikin gari don ganin abin da yake faruwa. Suna zuwa tsakiyar gari suka fara arangama da gawarwakin jama'ar birnin waɗanda adadinsu ya kai dubu ɗoriya. Hankalin sarkin ya tashi da ganin mutuwar waɗannan jama'a. Cikin ɓacin rai ya ƙwalla ƙara yana kiran sunan sarkin yaƙi, me ke faruwa da jama'a ta ne? Abin da yake maimaitawa kenan a bakin shi.
Suna cikin wannan yanayi jama'a da yawa suka yo inda yake da gudu cikin kuka da tashin hankali. Cikin sauri ya miƙe tsaye da resa yana faɗin, "Me yake faruwa ne a wannan gari namu?" Cikin kuka wani daga cikin dakarun ya buɗi baki ya fara magana da cewa, "Yarima Ukasha na birnin Ruwanda ne tare da jama'arsa sun shigo cikin wannan birni suna ta kashe mutane, babu yaro haka babu babba." Sarkin na jin haka ya ƙwalla ƙara yana faɗin, "Me wannan yaran yake nufi da mu ne?" Shi kuwa Yarima Adnan na jin haka ya taƙarƙare kwarara uban ihu ya kururuwa ya zunduma a guje inda jama'ar gari suke fitowa. Sarki tare da Gimbiya Juwaira suka take masa baya cikin ɓacin rai da kururuwa. Tun daga nesa suka hango ƙura ta cika wajen baki ɗaya. Babu abun da kake ji sai ƙarar haɗuwar makamai. Suna ƙarasawa suka ga yadda ake kashe jama'arsu. Ho cikin ƙaraji Yarima Adnan ya afkawa dakarun Yarima Ukasha ya hausu da sara da suka cikin tsananin ɓacin rai yake yaƙar su yana ihu. Saran dakarun yake yana tura rayuwarsu zuwa kiyama. Ita ma Juwaira haka ce ta kasance, don idan ka ganta tamkar wata aljana. Haka ta shiga tsakiyar dakarun maƙiya tana gargadarsu cikin ɓacin rai. Sarkin wannan birni kuwa ya tsaya tsayin daka kan kare jama'arsa, hakan ya sa shi ma yake gargadar dakarun. Yarima Ukasha dukkanin jaruman da ke wannan birni kowa yaƙi yake da dukkan ƙarfinsa. Ana haka kenan Yarima Ukasha ya kan sarki, suna haɗuwa suka kaɗame da yaƙi cikin tsananin ƙiyayya da zafin rai. Duk da wannan sarki ya tsufa, amma a haka suke fafata wannan yaƙi da Yarima Ukasha. Saran juna suke tare da zilliya da goce-goce. Cikin zafin nama Ukasha ya taka da gudu kamar ya ruga, ai sai sarkin ya take masa baya, sai Ukasha ya daƙile ya juyo sauri ya soka mishi takobi a ciki, ya sa hannu ya dafe cikin. Lokacin da ya ƙwalla wa Yarima Adnan kira, ƙarfinsa ya ƙare ya faɗi ƙasa. Yarima Ukasha ya zo kanshi ya tsaya ya ce, "Dama na faɗa maka tun da kana ni ‘'yarka, to ni zan zama ajalinka." Yana gama faɗin haka ya tofa masa miyau a jika, ya ƙara da cewa, "Ba zan bar kowa da ke wannan birni a raye ba, sai na tabbatar da kowa ya mutu, sannan zan ɗauki Juwaira na tafi da ita zuwa birnin Ruwanda a ƙasƙance." Yarima Adnan na jin kiran mahaifin shi ya karkaɗe dakarun da ke gaban shi yau kan mahaifin shi, sai dai yawan dakarun ya sa ya kasa motsawa daga inda yake. Baki ɗaya hankulan dakarun birnin Andora ya tashi bayan ganin mutuwar sarkinsu, kowa ya kasa ci gaba da wannan yaƙi. Damar da dakarun Yarima Ukasha suka samu kenan suka ringa gargadar jama'ar wannan birni kan mai uwa da wabi, sai da kowa ya kasa koda miƙewa tsaye. Idan ka ɗauke shauran mutanen da ke cikin ɗakunansu a ɓoye, ƙananan yara da kuma tsofaffi waɗanda ba za su iya komai ba ko da sun halarci wajen. Gimbiya Juwaira na ganin gawar mahaifinta ta ƙwalla ƙara ta yi kanshi da gudu, sai dai bata ƙarasa gare shi ba. Yarima Ukasha ya biyo ta ya kifa mata wawan mari wanda ya sa ta baje ƙasa wanwar. Ya zo kanta ya tsaya ya dube ta ya ce, "Idan na ga dama yanzu zan kashe wancan ragon yayan naki, ke ma zan iya yi miki komai a yanzu idan dai har na so. To a yanzu zan tara da ke sannan na sa a ɗauke ki a wulaƙance, amma hakan ba za ta kasance ba." Ya kwance wandon shi ya mata fitsari tana kwance, hawaye yake bin kumatunta ta ce, "Tabbas zalunci ba zai ɗore ba ya kai Ukasha, Allah zai kawo wanda zai zama ajalinka." Cikin dariya ƙarasa gurin da Yarima Adnan yake kwance, yana zuwa gare shi ya sa hannu ya miƙar da shi zaune yana dariya ya ce, "Kamar yadda na faɗa wa mahaifinka, kai ma zan maimaita maka. Zan ɗauki ƙanwarka na tafi da ita zuwa birnin Ruwanda a wulaƙance cikin ƙasƙanci, na sa ta kurkuku kafin kuma a ɗaura mana aure. Idan kuma za ka iya wani abu to ka gwada." Yana gama faɗin haka ya juya ya ce a ɗaure ƙafafun Gimbiya Juwaira a jikin doki, ya ja ta suka fice daga wannan birni. Yarima Adnan na ganin abin da yake faruwa da ƙanwarsa, amma ya kasa koda motsawa tsabar da kuwar da ya yi. Gimbiya Juwaira tana ji tana gani aka ɗaure ƙafafunta, doki ya tana ihu da kururuwa. Yarima Adnan na kwance hawaye ya rinƙa bin kumatunsa tsabar baƙin ciki. Tun da Jarumin Jalaluddin ya iso iyakar birnin Andora ya ringa jin ƙaran haɗuwar makamai da ihun jama'a. Hankalinsa ya tashi matuƙa, wannan ya sa ya ƙara takure dokin don ganin ya ƙaraso birnin Andora saboda ya ga abin da yake faruwa cikin wannan birni. Yana gudu yana ci gaba da jin ƙararrakin jama'a, lallai akwai matsala. Ƙara takure dokin ya yi sosai ya ƙara ƙarfin gudun dokin nashi, gani yake ma kamar ba tafiya dokin yake ba, lallai so yake ya shiga wannan birni don ganin halin da jama'arsa suke ciki. Me zai faru idan Jalaluddin ya shiga wannan birni?
Shin zai kai ɗauki ga Gimbiya Juwaira ba tare da tawagar Yarima Ukasha sun fice daga ita daga wannan birni ba? Waye zai wakilci birnin Romaniya a gasar da za a fafata? Jama'ar birnin Romaniya za su amince Gimbiya Kaisin ta wakilci wannan birni? Jarumi Durwuzu zai amince ya wakilci birnin Dajraj a gasar da za a yi a birnin Romaniya? Mai zai faru jama'ar birnin Tirkan dangane da Sarki Taryan? Shin 'yar Waziri tana raye ko dai ta mutu? To jama'a, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci, sai ku tare mu gobe idan Allah ya kai mu a shiri na gaba. Kar ku manta kun saurara littafin daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi masa subscribe sannan na laban ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, kaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun baku.